Shi ne kashi na 10. Bismillahirrahmanirrahim. Satin tafiya dawowa ya kira Jalaluddin ya sanar da shi an ganta. Tsabar farin ciki sai da Jalaluddin ya yi sujjada a nan gun da yake. Bayan sun yi sallama ne da mahaifinta, don Jalaluddin ya gaya masa zai zo yau, sai mahaifinta ya ce ya bari ko wata ɗaya ta cika sai ya zo su gana. Bayan sati 2 ya dawo su wuce da ita. Haka dai Jalaluddin ya daure har tsawon wata ɗaya saboda ya gaya wa Momi Hajiya Khadija cewar an ganta cikin ƙoshin lafiya. Ɓangaren Dr. Mansur kuwa, bayan sun bi hanya ne mahaifiyarsa ke gaya masa yadda suka yi da mahaifin Hafsatu. Tsabar ruɗewa Dr. Mansur tashi tsaye suka yi, Allah ne kaɗai ya kai su gida lafiya. Haka dai bayan sun je gida sun huta ne sun ci abinci, duk da shi Mansur ba daɗin rai yake ciki ba, yana ci ne kawai don sun kwaso yunwa. Haka dai da Hajiya Khadija ta lura da cewa ɗanta ya shiga cikin mawuyacin hali da tsantsar damuwa, nan take ta dinga bashi haƙuri da yi masa 'yan nasihohi masu nuni da haƙuri da kuma dangana a rayuwa. Cikin dauriya Dr. Mansur ya yi tawakkali, don shi mutum ne mai biyayya ga iyayensa, duk da har ga Allah ya so a ce shi ne mijinta. To yaya ya iya da tsarin Ubangiji? Allah ya bani haƙuri da dangana a zuciyata, faɗar Jalaluddin a ƙarshen zuciyarsa. Ba su yi wata 2 ba aka saka ranar aurensu da Mansura. Nan da sati 2 kuwa haka aka yi, don rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Bikin kuwa har da Hafsatu sai da ta halarci bikin, don yanzu sun zama 'yan uwa, don ko shi sau biyu yana komawa ƙauyensu bayan auren Dr. Mansur. Da sati ɗaya ta fito za ta je gidan Mary don ta aiko tana kiranta saboda ba ta jin daɗin jikinta. To ta fito ne ta ga mota bakin garka, ba ta yi tunanin komai ba sai kawai Hafsatu ta ruga a guje ta je ta buɗe murfin motar tana kiran, "Yaya, kai ne ka zo babu sanarwa?" Ba ta ƙarasa maganar ta ba sauran ta maƙale tsabar firgici wanda ta gani a cikin motar, domin ta zata Yaya Mansur ne, domin suna da motoci masu yawa, shi yasa bata tsaya dogon bincikar ko waye ba. Shi ko gogon Jalaluddin tsabar farin ciki kasa rufe baki ma yayi. Tsabar farin ciki kasa rufe baki ma yayi. Yau ga shi ga Hafsatu ɗinsa, abin soyuwarsa. Ita kuwa Hafsatu fita ta yi ta shiga gida da gudu tana kuka saboda ba za ta taɓa mantawa da bawan Allah nan ba a rayuwarta. Shi kuwa Jalaluddin da ganin haka sai jikinsa ya yi sanyi, zuciyarsa tana ƙuna da raɗaɗi don bai zaci har yanzu bata yafe masa ba. Haka dai ya fito cikin motarsa ya kira mahaifinta ya shaida masa cewar ya iso, don ya ce masa zai zo, kuma ya ce idan ya zo zai bashi matarsa su wuce. Bayan sun gaisa cike da girmamawa da karamci, Malam Kabiru ya koma cikin gida. Bayan ya iso ne ya shiga cikin gidan ya shaida mata cewa ta shirya, mijinta zai wuce da ita. Ai kuwa nan Hafsatu ta birkice musu ta ratsa kuka, don har ga Allah ba ta ƙaunarsa kuma ta tsane shi tsana mafi muni a rayuwarta. Duka ta riƙa roƙon mahaifinta tana hawaye tana cewa, "Don Allah baba, ka warware wannan auren, wallahi ba na son sa, na tsane shi a zuciyata." Haka dai Hafsatu ta yi ta roƙonsa da Malam Kabiru ya ga ɗiyarsa da gaske take yi. Ya ja ta ya shiga ɗaki da ita, yi mata nasihohi masu ratsa jiki da jijiyoyi, dinga janyo hadisai da ayoyi Alkur'ani masu nuni da haƙuri da yafiya a rayuwa, har dai ya samu ya ciyo kanta ta haƙura. Hafsatu ta dai ƙudurta a zuciyarta da sai ya yi da ya sanin aurenta a rayuwarsa, sai ta musguna masa musgunawa mafi muni a rayuwarta. Bayan Malam Kabiru ya gaya wa Inna Jummai cewar ta shirya ita da ƙannen shi su biyu su raka ta don su san inda ɗiyarsu za ta zauna. Bayan ya fita ne suka ƙara tattaunawa da Jalaluddin har sai da suka gama shiri. Haka ya shiga ya ƙara yi mata nasihohi, ya janyo hannunta ya saka ta cikin mota, su ma sauran suka shiga, yana ɗaga musu hannu har suka ɓulle wa ganinsa. Bayan bawan Allah har da ƙwalla sai da yayi. Daga nan ya juya gida yana mata fatar samun zaman lafiya a rayuwarta. Su kuwa su Jalaluddin su ne ba su kai ba sai wuraren magariba, domin ba.
Ba gidansu za a kai ta ba, gidan shi da ya gina a can za a kai ta. Da safe kuma su yi walima. Bayan ya sauke su gidan iyayensu, an kawo masu Inna Jummai komai cikin mutuntawa, an yi musu tarba ta mutunci kamar an daɗe da sanin juna. Aka kai su masaukinsu saboda a can ne za su zauna har a gama hidiman biki. Bayan sun ci sun sha, suka yi sallah, suka kishingiɗa sai barci, da yake dare yayi dan har 9 ta gota. Bayan gari ya waye suka yi shiri da kuma breakfast don da wuri za a kai ta gidanta. Haka kuwa ce ta faru. Misalin ƙarfe 10 suka fito da ita Hafsatu don tafiya da ita, har da mahaifinsa Alhaji Abubakar Mai Gishiri ya dawo daga ƙasar waje, don shi ne ma ya gayyato mai walima. Shi da yayan Jalaluddin Usman suka gayyato malamin da zai gabatar musu da walima, don su Zainab ne ƙawayen amarya, da yake ita ma an yi nata auren, ko na ce ma kusan lokaci guda ne da na Dr. Mansur, shi yasa ma bai damu da tarewarta da wuri ba. Duk da auren Zainab haka suka shige gaba suka zama ƙawaye, don ko Mary sai da ta biyo su, a cewar ta 'yar uwarta ce, dole a je da ita. Haka aka ɗauki amarya Hafsatu sai cikin tangamemen gidanta, wanda tsabar haɗuwarsa ma ɓata lokaci ne wajen gaya muku. Haka dai aka shirya amarya don ƙarfe 2 za a fara a tashi ƙarfe 4, shi yasa aka jera komai cikin gidan don gida ne mai faɗin gaske. Bayan an yi walima lafiya an ƙare, kowa ya watse, aka bar dangin Hafsatu ko su gobe za a sa direba ya maida su gida. Haka kuwa aka yi. Bayan 'yan uwanta sun gyara ko'ina na cikin gidan, da yake akwai masu sharar tsakar gida da ba shukoki ruwa, shi yasa babu yi na tsakar gida. Na cikin gida kaɗai suka yi. Da dare yayi, bayan sun yi dinner, suka ƙara yi mata nasihohi, kowa ya je ya kwanta. Da gari ya waye suka yi shiri, misalin 12 aka zo aka ɗauke su da 19 su na arziki, aka maida su garin Rafin Ƙirya. Aka bar amarya ita kaɗai, daga ita sai halinta. Bayan wucewarsu Inna Jummai, Hafsatu ta ci kuka har ta gode Allah, dan ita sai da kowa ya watse ta ji duk kaɗaici ya zo mata. Tana nan zaune tana kuka sai ga Jalaluddin ya shigo da sallamarsa. Ko inda yake Hafsatu bata kalla ba balle ta amsa sallamarsa, don ko maganarsa ta ji sai gabanta ya faɗi saboda tsananin tsanar da ta yi masa a rayuwarta. Jalaluddin sanye da shadda fara gizina da malum-malum, an yi masa aiki da zare dark brown, ya yi matuƙar kyawu masha Allah, sai ƙyallin angwanci yake yi. Ya shigo fuskarsa a sake, ya zauna kusa da inda take zaune Hafsatu. Cikin farin ciki ya zolaye ta ya ce, "Amarya, kin sha ƙamshi." Ita kuma Hafsat fuska a gimtse babu fara'a ta ce masa, "Wace ce amaryarka? Allah ka tsare ni na zama amarya a gare ka, don yadda na tsane ka haka na tsani mutuwata, domin ni ko a ganin ka bana sanyi." Tabbas kalamanta sun yi masa matuƙar zafi da raɗaɗi a zuciyarsa, amma sai ya faske kamar bai damu ba, ya sa hannu zai kamo ta, ya ce mata cikin ƙasƙantar da kai, "Dan Allah ki yafe min, ina son ki sosai wallahi. Na yi da na sanin abin da na aikata miki har ga Allah, saboda na san na tafka babban kuskure a rayuwata, wanda idan har ba yafe min kika yi ba, ba zan taɓa ganin haske a rayuwata ba. Dan Allah ki gafarce ni, ki yafe min dan Allah Hafsatu." Bata ma sake bi ta kansa ba, ta tashi ta buɗe ƙofar toilet ta shiga ta kulle, tana ta kuka gwanin tausayi, don har ga Allah ta tsane shi, ba ta muradin ci gaba da kallo ko sauraron zantukansa. Ganin bata dawo ba yasa Jalaluddin ya miƙe tsaye isa bakin ƙofar toilet ɗin, ya yi ta bugun ƙofar yana mata magiya, yana cewa, "Ki yi haƙuri ki fito, in dai saboda ni ne zan fita in bar miki ɗakin gaba ɗaya." Hafsatu ta ƙi yi, dan sai da ta ji shiru sannan ne ma ta fito, saboda sai da ta ɗauro alwala ta fito. Da ta fito bata gan shi ba, ta buɗe durowa ta ɗauko darduma ta shimfiɗa ta gabatar da sallolinta. Bata idar ba sai gashi ya dawo, ashe ɗakin sa ya je ya sauya kaya, hannunsa riƙe da ledoji da filet da kofuna. Da yake ko da ya shigo tana ta sallame sallah. Hafsatu ban bi ta kansa ba dan baya gabana. Ina idar da addu'ata na miƙe tsaye, na je na naɗa garduma da hijabi na, na biɗi waje gefen gado na kwanta, don barci ya fara yi min yawa a idona.
Shi yasa na je na kwanta a gefen gado. Na kwanta. Daga dai yana ta jiranta ta ƙi da ya ga yana ta jiranta ta ƙi kula shi, Jalaluddin ya tashi ya zo kusa da gare ta ya fara yi mata magiya. Ita Hafsatu har ma ta fara barci, cikin barci ta ji maganar shi sama sama, juya masa baya ma ta yi. Da ya gaji da magiya haka Jalaluddin ya ƙyale ta, dole ya nemi gu ya yi zaune. Ya ɗibi kazar da ya shigo da ita ya ci kaɗan, ya sha lemo, ya je ya kurkure bakinsa, saura cikin firij ya sanya su. Ya dawo ya kashe wuta, ya hau bakin gado shi ma ya kwanta, don ya san ko tashin ta yayi saboda Hafsatu ta sauya kaya ba yi za ta yi ba. Shi yasa ya ƙyale ta kafin ta sako, don ya san komai daren daɗewa wata rana za ta haƙura ta yafe masa insha Allah. Shi yasa ko da yaushe yake son ya yi ta roƙonta har Allah ya sa ta yafe masa. Haka dai ta tunani ko shi bai san lokacin da barci ya ɗauke sa ba. To sai mu ce amarya da ango, asuba ta gari. Haka zaman su Jalaluddin ya kasance babu yabo babu fallasa, domin ko ya yi mata magana ba ta kula shi, amma tana yi masa girki ire-iren kala daban-daban, saboda idan ta tuna huɗubar mahaifinta sai ta ji kamar ta yafe masa, kuma sai ta kasa haka. Dan zaman nasu yake ta gyara muhallinsu tare da musu yi mata aikin gida, saboda ba ta yarda da ta zauna ba ta yi komai ba, don ko girki ita take yi wa mijinta. Hafsatu bata taɓa bari mai aiki ta yi mata komai ba. Haka dai ranar Hafsatu tana zaune tana gyaran akaifa, sai gashi Jalaluddin ya shigo cikin gidan da sallama. Ta amsa sai ta gaida shi, dan yanzu ta sako in ta gaida shi. Bayan ya zauna saman kujerar da ke facing ɗinta, sai ya miƙo min wani envelope ya ce, "Gashi nan na samar miki aiki a kotun jiha, a can zaki riƙa aikin ki." Ai kuwa Hafsatu bata san lokacin da ta miƙe tsaye ba ta fara murna, sai da ta zo har kusa ga jikinsa ma bata lura ba. Shi ko Jalaluddin gogon naku sai murna ta kama shi, domin har ga Allah yana son ya ganta cikin farin ciki. Gashi kuma ya ganta, amma har a lokacin idan ka gan shi zaka ga har yanzu bai mai da jikinsa ba saboda damuwa, dan babban burinsa shine ta ce ta yafe masa, amma abin takaici abin ya ci tura. Haka Jalaluddin ya tashi ya shige ɗakinsa jikinsa a mace. Bayan Hafsat ta gama murna ne ta buɗe envelope ɗin ta fara karantawa. Bayan ta gama karatun, ranar Monday za ta fita ofis ɗin nasu. Haka kuwa ce ta kasance, da ranar Monday ta zo ta fara fita aikin nata. Jalaluddin shi yake ajiye ta a bakin ƙofar gate ɗin kotun. Da yake mace ce mai basira da hazaƙa, shi yasa da ta fara aiki cikin aminci kuwa ta riƙa samun nasarori da dama. Haka dai Hafsat take ta rayuwarta da mijinta har tsawon shekara ɗaya babu wani jituwa ko soyayya tsakaninsu. Wata ranar da ba za ta taɓa mancewa ba ita ce ranar da wanda ya ɓata min rayuwa, wato mijina Jalaluddin, ya ƙara neman yafiya na. Ni kuma Hafsatu na ga wahala kuma na jigatar da shi sosai, saboda babu mai iya haƙurin na kasa da sharewa matarsa sai shi. Kuma har a idanunsa na fahimci cewa tabbas ya yi matuƙar nadama kuma ya shiryu, shi yasa na ce masa na yafe masa. Tsabar farin ciki da tsantsar annashuwa ta bayyana a fuskar Jalaluddin. Bayan ban yi tsammani ba na ji ya rungume ni yana hawaye yana min godiya, sai da ya bani tausayi matuƙa, domin abin da yasa na yafe masa shine na ga dai ya tuba kuma a ƙarƙashinsa nake har a yanzu. Idan ban yafe masa ba, ban san wani irin rayuwa zai ƙara shiga ba, dan na ga ya tuba. Haka dai suka yi ta gudanar da rayuwarsu gwanin sha'awa cikin soyayya, ƙauna, kulawa da tarairayar juna. Domin idan ka gansu yanzu ka ga yadda suke gudanar da rayuwar aurensu, sai sun burge ka, kamar ba su ba, kamar ba su taɓa fuskantar wani ƙalubale a duniyarsu ba. Wani lokacin Hafsatu tana zaune, Jalaluddin ya dube ta cike da tsagwaron ƙauna ya ce mata, "Ki je ki shirya, za mu je unguwa." Hafsatu ta saki murmushi mai ƙayatar da fuskarta ta ce, "Okay dear." Haka Hafsatu ta je ta shirya suka fita, ba su tsaya kowane wuri ba sai wani haɗaɗɗen gida da yake iya saninta ba su zuwa kowane wuri bayan gidan iyayensa sai kuma gidan su Jamil amininsa. Shi yasa da ta ga sun tsaya sai ta yi mamaki. Haka ya ji hannunta sai cikin gidan. Suna shiga wa za ta gani illa mahaifinta kuma da Inna Jummai cikin wani ƙayataccen falo zaune suna karyawa. Tsabar murna Da gudu ta je ta rungume mahaifinta, sannan ta koma ta rungume Inna Jummai ta ce, "Baba, yaushe kuka dawo cikin gari? Shine gashi ko ɗazu mun yi waya ba ku ce min za ku shigo ba." Malam Kabiru mai kayan miya ya ce mata, "Diya albarka, ko mu mijinki ne ya yi mana bazata, shine ya sai min wannan gidan da kika gama a ciki. Ki taya mu yi masa godiya tunda mu ya hana mu yi masa." Saboda tsabar murna Hafsatu ta je wurin Jalaluddin ta rungume shi, ta yi ta murna tana ta godiya sai da ta gaji don kanta ta tsagaita. Haka suka sha fira da yake yau ba su da wani kes ne a kotu, shi yasa suka wuni sai magariba suka wuce suka yi masa sallama suka koma gidansu. Haka dai rayuwarsu ta yi ta tafiya gwanin ban sha'awa. Yau da gobe sai Allah, kawai sai ga cikin Hafsatu ya girma. Wani lokaci suna zaune sun yi lunch sai Jalaluddin ya ce mata, "Ki shirya mu je asibiti a ɗibar min ke, ina tunanin ciki ne gare ki. Wannan irin ƙaton ciki haka?" Hafsat ta shagwaɓe fuska ta ce, "Ni ba da wani ciki diya, zolaya ta kawai kake yi." Jalaluddin ya shafi kumatunta ya ce, "Na ji baki da komai sweetie, amma ki tashi mu je asibiti sai a raba gardama." "Ai kuwa zan je domin in gaskata zancenka ko akasin haka." Hafsatu ta faɗa tana sakin ƙayataccen murmushi. Haka kuwa ta je ta shirya suka je aka yi mata gwaji, kuwa sakamako ya nuna ciki gare ta har na tsawon wata 5. Ko su sai da suka yi mamaki saboda ba su taɓa zaton tana da ciki ba. Ko shi Jalaluddin hasashe ne kawai yayi akan ya ga cikinta na ta girma, kuma bayan sun fito ne aka ce masa, "My dear, ciki gare ni, daman ana ciki ba laulayi ba komai." Jalaluddin ya dube ta cikin tsaftatacciyar ƙauna ya ce, "To baby, ta yiwu namu ne Allah ya bamu ba mai wahalar mun da ke ba. Allah ya raya mana shi." Tare suka karɓa da amin. Haka suka je gidansu fuskar su kunshe da tsananin farin ciki da murna mara misaltuwa. Jalaluddin bakinsa yana rawa ya sanar da mahaifansa da nata iyayen. Bayan sun fito ne ya zarce da ita sai gidansu, can suka wuni sai dare suka dawo. Bayan sun ci abincin tuwon shinkafa da miyar ɗanyar kuɓewa. Ɓangaren Dr. Mansur kuwa matarsa Mansura ta haifu, tuni har ma ta kusa yaye ɗiyarsu da suka samu mai suna Hafsatu. A sanadiyar ƙauna da soyayyar da yake yi wa Hafsatu Kabir, shi yasa ya sanya wa ‘yarsa sunanta da nufin ya yi wa ƙanwar mamansa Hafsatu takwara. Inna Mansura, shi yasa Mansura bata gano dalilin da yasa Mansur ya saka wa ‘yarsa sunan tsohuwar budurwarsa ba. Haka su Jalaluddin suka yi ta rainon cikin Hafsatu har tsawon wata 9. Jalaluddin yana matuƙar kulawa da ita tare da bashi dukkanin lokaci da soyayyarsa. A sanadiyar ya san cikin Hafsatu haihuwa ko yau ko gobe, shi yasa ya rage zuwa ofis tare da baiwa abokinsa ragamar komai saboda baya son Hafsatu ta yi haihuwar girshi baya kusa domin gudun matsala. Bayan sati 2 Hafsatu tana cikin barci ta ji kamar an mintsine ta, ta tashi da sauri tana riƙe kwankwaso, zufa da gumi sai feso mata yake yi, nishi kawai take fitarwa tana shashshekar wuya. Can Hafsatu ta riƙa ta Jalaluddin da ƙarfi ta ji cikinta ya murɗa ta ce, "Diya, ka tashi, bana jin daɗin cikina." Ai kuwa Jalaluddin ya miƙe tsaye da hanzari ya zura jallabiya a jikinsa. Jalaluddin ya tashe ta zaune ya canja mata sutura, shi ma ya canja slippers zuwa kwabashu. Da azama Jalaluddin ya sure ta sai cikin mota, ya dinga kwalawa mai gadi kira ya zo ya buɗe masa gate. Mai gadi ya zo ya buɗe masa gate da sauri Jalaluddin ya fita da ita yana sharara matsiyacin gudu sai hospital. Ko da Jalaluddin ya je Hafsatu ta fara jigata, yana kai ta nurses suka yi ɗakin haihuwa da ita da gaggawa. Aka riƙa bawa Hafsatu taimakon gaggawa, su ne ba su fito ba sai kusan awa 2 sannan Hafsatu ta haihu. Da taimakon Ubangiji aka fito da jarirai guda biyu, tagwaye, mace da namiji. Faɗin irin murnar da Jalaluddin ya shiga a wannan ranar ɓata lokaci ne ma. Jikin Jalaluddin yana rawa, murya na yana rawar murna ya kira iyayensa da nata ya sanar musu da cewa Hafsatu ta haihu, sannan ya yi musu kwatancen asibitin da suke. Bayan ya kammala yin waya da 'yan uwa da abokan arziki, sai ya dubi nurses ɗin da suke riƙe da jariran suna batun yi musu wanka su shirya su, ya ce musu, "Zan iya shiga na ganta?" Suka ce masa, "Ba matsala, zaka iya shiga. An riga an gyara ta, babu wani matsala." Haka kuwa ce ta kasance. Ko da Jalaluddin ya shiga tana barci, da yake An yi mata allurar barci don ta samu hutu. Saboda tsabar murna Jalaluddin ya kai mata kiss a kumatu. Cikin barci Hafsatu ta ji ana sumbatar ta, can ta buɗe ido kenan sai ga Inna Jummai ta shigo, da yake ta tsaya yi mata abin da za ta ci, wato girki. Shi yasa shigowarta ko minti 5 bata yi ba sai ga Hajiya Khadija ta iso ita da mijinta. Cewa suke ta yi, "Ina Hafsatu ɗiyarmu? Kin sha fama, ɗiyan nan sun wahalar mana da ke, Allah ya raya mana su ya sa masu ceto ne." Bayan nurses sun shirya jariran suka kawo su cikin tufafin barci masu kyawu, Jalaluddin ya sake ɗaukar su ya yi musu huɗuba ya miƙa wa iyayensa, sannan ya fara haɗawa Hafsatu tea mai kauri, dan an yi an yi ya bari a haɗa mata ya ce a'a, shi zai mata komai. Da yake kowa ya san akwai shaƙuwa da ƙauna da matarsa, ba wanda ya hana shi, saboda sun fahimci cewar soyayyar da ke tsakaninsu Ubangiji kawai yake iya ƙayyade adadinta. Bayan sallar azahar aka ba su sallama domin a binciki lafiyar Hafsatu, an gano babu wani matsala a tattare da ita. Suka ɗunguma zuwa sai gidansu don Inna Jummai ta roƙi alfarma a bar mata ɗiyarta Hafsatu ta yi mata wankan jego da kanta.